Kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ka wurin da aiki ka ba zai kai ba. Tashin kiyama akwai matsayin da ƙauna annabi zai kai ka ba aikin ka ba ne. A cikin al'umma ba wanda zai iya saka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da manzo Allah ya kawo mana ba za a iya saka masa ba. Ya kace annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim. Mutum kare rudu da jama'a ita yi nifaka a ɓoye in nuna mutane shi na son manzo Allah kuma kare yake yi. Na ji wani ya bani mamaki, ka ce bangara bijabarin ka ji shi gara mutuwa, gara lai karɓi ranka ka ji bangara bijabar saboda haɗarinsa, saboda kazantansa, saboda ta'anu manzan Allah da ya yi, saboda kai kana ƙauna manzan Allah, kana son wanda ke son manzan Allah, shi sa ji wannan mangara magara Allah ya karɓi ranka. Haka kafara magana daidai ne. Nafsu wannan lokaci ya za mu yadda kuma shari'ar musulunci yi nasa hukunci, ka ce kuma abin da ba a yi shi an zalunce shi. Kai da jin manganan ka ce gara mutuwa, wanda ya faɗe shi kuma ka ce kara taɓa shi. A sa mizanin shari'a da me za mu ji shi? Kai ji ka yi fa, ka ce gara ka yi mutuwa, dan wanka da ya faɗa kalman da ka ce gara mutuwa, ka ce kuma an cuce shi. Shari'a kuma ka hukunta a kai. Ina ma ka ce la yu'minu ahadukum, dan wana maimakon ji mangaranka mutuwa ya kamata yi, kai magara ka mutu kuma ka janye abin da ka fara ba. Waɗannan nau'in hawainiya da kala yau a fito da kala kaza, al'umma ba suna da hankali fa, suna fahimci harshen da kuke amfani da shi. A'a, mutum da karatu ina nan, duniya aka hadu aka tattauna, Buhari ina nan, alfazi suna nan, komai na nan. Eh, ba ka saya ku kamshi wannan ba, ka ringa yaudare kunzumin jahilai, launin yau kaza, launin kaza. To manzo Allah abun wasa ne? Jama'a, ba wai sufanci ko izalanci shi ke nuna mutum ke so manzo Allah ba. Hakikanin mutum zai so manzo Allah daban ne. Fitra ce Allah yake kawo ma mutum. Wallahi duk mutum da zai taba manzo Allah ya ce ko sun ce cas, ko dan gidan waye ne. Waɗannan ƙananan nifaka da canja manganun launinsa, yanzu duk kana da malaman sufaye da an tsaya da duk abin da ake, dukkan munafici muke yi, siyasa muke yi kenan. Kai kadai ne mai son manzo Allah, maka ce gara maka mutu, gara ka mutu da ka ji wannan magana, gara ne karɓi ranka. To dan wanka da ya faɗe wannan, wacce kuma nasiya da masai zaka masa? Alkali ne ya yi bayani dalla da duniya, an nuna duniya kowa. Wallahi ba ta biya mu bana a ce a kashe Jabar ko a wulaƙanta shi, a doki hukuncin haƙƙi manzala na kansa. Shine yaro ne wanda an ƙyale shi, barnan zai a banka sala kawai su faɗa magana da gin dama, kuma ai faɗa ma kowa amma ban da manzan Allah. Da ya sa yana zagi sahaban zabta ligima da shi, amma ka taba annabi da gidan annabi, wala bai isa ba. Manzan Allah bashi da ƙasar Najeriya, bashi da kasan Benin, bashi da duk wanda ya taba annabi ya taba duniya ne baki ɗaya. Ko ina muke shi mu yaki dan banza, kowa yake. Mun ji akwai yan shiya da mutanensa wai za su taba mutuncin alkalin. Tabba alkali a yanzu wanda ya hukuncin ilani jihadi ne. Ina ga jami'an tsaro, alkali an taba alkali to shi ne hukumar raba fada. In duk taba alkali da ya hukunci ne, su yan shiya suna da kurin sun fito ma sun ce Buhari ma ginin sa ya halatta. Akwai yaran da kamar sun taba koyan su dinga ba abin da suke fada. Ce alkali sun ce Buhari ma ginin sa ya halatta. To in duk iyayen ku kun ya haife ku, kar ku fasa. Ku taba alkalin da ya hukunci, ku taba shi. Shi dai gwamnati raba fada. Eh, kuna saman wasa ne. Ni yadda kuka ganna shekaru na, gara a kashe ni a ra'ayin raba nama na da waya taba nabi.
Ni amfani rayuwar mu. Muna kira ƴan wasu daina nifaka da neman suna da launin hawainiya akan shani manzon Allah. Ku fito kariya mu gane ku. Shani manzon Allah daban ne. Shani manzon Allah daban ne. Shani manzon Allah daban ne. Neman shuhura da yaudaran jahilai da wani harshe na jahilci da son zuciya ba cikin sha'anin manzon Allah. Ya zaka ringa rena hankali mutane? Yanzu kanan baki da jama'a mun kai miliyan 20 da malaman su da sufaye wanda sun fi kama fahimta addini. Duk akan siyasa muke. Wace siyasa? PDP ko OOO? Wace irin siyasa muke? Wace hanya ne? Ba ka ji sauraron kafa da magana a tambayi ka lahira. Ba ka gani yara kanana ka faɗa magana ilimin da zai shirye su, shi kana bar masu cewa shi wai jahili ne waye waye. Jahili ne. So nawa ka zauna da shi? So nawa ka fahimta da shi? So nawa ka karanta masa? Kuma ka ce ka ji wannan kalman gara mutuwa. Shi ne kuma abin da ya yi ana sa saka masa kuma ci ba a yi dace ba. A ba jama'a, a ba jama'a. Wai su suna amfani da matsayinsu da jama'an da suke tattare da su. Sun ga harshe, launin harshe da manganu. Aba, Allah shine alimu gaibi wa shahada. Komai izalanka in baka son manzo Allah, Allah yana sane. Komai tijaniyanka in baka son manzo Allah, Allah yana sane. Komai kadiriyanka, komai ba kominka, wallahi in kana taba manzo Allah ko baka son manzo Allah yana sane. Kuma baka da wani ka'idan da zaka ketara a jannan baka da manzo Allah ba. Fakewa ne. In washa ni manzo Allah ba wasa ciki. Kuma ba zance na gida ba, ba zance arewa ba ne, ba zance wani kasa ba ne. Zance ne wanda ya taba duniya, ya taba lahira. Kuma shine abin da yake akwai. Mamaki da waɗannan mutane, munafikin suna na da yawa, kuma Allah zai yaye su. Eh wallahi. Ina gode ma wanda suka goyi bayan waɗannan abubuwa. Na ji Dr. Sani, Professor, ya yi magana mai kyau, Allah ya masa albarka da ƴan uwa hutubobin da aka yi. Haka ne rayuwa mai kare akan difa sha'anin manzon Allah. Wala in ba haka ba, talauci da kuke gani sauƙi kenan. Talaucin wuta yana nan, a taba nabi kan shiru. Talaucin dukiya daban ne. Da wani wurin da ake magana, wannan mutum da ya faɗa wannan kalmar sha ta ce shi. Akalla mutanen Kano baki ɗaya da malamai ka ce siyasa ke. Wace siyasan wa? Wace siyasa? In ba doka ba, amma ka kako ce yanzu kana da ka faɗa mana cewa siyasa muke. Mun kai shekara 70 muna rayu. Wani siyasa za mu yi akan Abu Jabbar? Akan na Abu Jabbar ya mana za mu yi siyasa. Siyasan wani samu ne? Abadan Allah, ba ka tausaya mana. Ba ka faɗa abin da zai ka shirya da al'umma. Ka ringa gwargwarin magana babu shi. Don ku sami yaran da suke zagi mutane, ci mutunci mutanen su goyi bayan ku. Akwai ranar da za ka nemi wannan goyi bayan babu shi. ‘Yan wasu na bagan baki ba ne, aiki ne. Wanda yake son ya mutu da mutunci, to rayuwanka ya zamana kai ne mai irin abin da shi na bakar fada. Fadaina bi arwahina wa ummahatina in kana iftada. Kalmar shi na bakar kenan. Mun fansa da rayuwarmu da iyayenmu. Kai ka rayu manzala mu mu tafi. Wannan shi ne ka'ida. Da shi sa sai na bakar sun rayu a rayuwa mai albarka. Kar ku saurari wai kowane irin ƙungiya. Duk mutum da zai taba manzan Allah, wallahi ya taba ka, ya taba iyayenka. Me mu kuma za mu yi rayuwa ne? Saboda malamai sun yi hutubobi masu kyau. Shi gwamnatin Kano da suka saya in ba 'yan siyasa ba ne. Allah ya masa albarka abin da suka yi, Allah ya saka masu. Da Attorney General ma, Attorney General ya tsaya ya taimaka. Da commissioner na shari'a, duk waɗanda bayan Allah sun nuna matsayinsu na ƙaunar manzo Allah da sauran malamai. Allah Ubangiji sa gama lafiya. Ku tsaya, wallahi albarkacin Kano kenan. Kake gan kullum Kano yana haɓaka. Ka tara mutum 100 a cikin Kano na zaka ga matasa zarata wanda suka karanta Qur'an sai su addini ko mata ne. Saboda albarkacin irin wannan abu ne. Kar ku yadda, ba za ta ba yadda la duniya wala lahira. Ko Larabawa ne suna jinjina mana irin abubuwan da ake yi. Ga wani zai na ta wani shirmensa da wani shirmen. Allah ya sa mu cika da imani.